Wai yanzu fa a cikin wannan halin da muke ciki, don girman Allah, wai har akwai wanda za a zo a tambaye shi kuɗi fa a ce yanzu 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 ake buƙatar kuɗin nan. Ku yanzu don girman Allah addu'ar ku muke buƙata, ba wani tambaye tambayar kuɗi za ku yi ba. Wasu mu a cikin jama'a ta wasu ba mu san inda suke ba, hankalin mu gaba ɗaya a tashe suke. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, mutanen duka kowa ya ta kan shi, sai kai kaɗai. Kai, Allah sarki, rayuwa kenan, Libya kenan. Kai, wallahi jama'a, wallahi tallahi Libya ba ta da tabbas. Ka duba, da kai ne zaka na kwana cikin jama'ar ka, yayin ka, abokan ka, amma yanzu ya kasance kai kaɗai zaka kwanta, kai kaɗai. Dan Allah dan Annabi, kai in ban da Libya, kai ka taɓa ganin an yi haka? Kuna kwana da mutane da yawa, amma ya kasance wai mutanen duka kowa ya ta kan shi, sai kai kaɗai. Kai, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to tabbas irin abubuwan da suke faruwa kenan a Libya, inda mazauna Libya, 'yan cirani, 'yan Nijar ko kuma 'yan Najeriya waɗanda suka je wato cirani Libya kenan, yadda suke kuka a wannan lokacin a inda wato Libya a inda ta ɗau zafi, a inda take kame. Yanzu kamen ma ya ƙaru yadda ba ka zato, ba a taɓa irin wannan kame ba a yadda aka yi a yanzu. Shi yasa jiya mun kawo muku labarin yadda za ka yi ka gujewa wato askarawa ko kuma wato sojoji ko 'yan sandan Nijar. Mun faɗi yadda abubuwan suke a ƙasan bidiyon nan, ka je za ka gan shi a cikin wannan channel ɗin. Lallai wannan lokaci mazauna Libya suna kokawa ga yadda sun san yadda za su fita, amma ba su san yadda za su dawo ba. Kuma ga shi kuɗi ne tsububu aka zuba suka je can, ballantana su ce za su dawo haka kurum. Wani ya sai da kadarorinsa ne na nan domin ya tafi ya je ya nemo kuɗi, amma ga irin yanzu abubuwan da suke faruwa. To abin da ya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ya ta'azzara, abu ya ɗau zafi irin yadda ake ganin yanzu mutane suna yi a Libya, yadda ake bi layi-layi ana kama su. To Allah dai ya sa mu dace, Allah ya kuɓutar da mu, Allah kuma duk wanda yake cikin wannan abun Allah ya kuɓutar da shi shi ma daga cikin irin waɗannan abubuwan da musulmi duk inda suke Allah ya kawo musu sauƙi da martaba Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za ka yi mana like ɗin wannan bidiyon, za ka yi mana sharing ɗinsa, za ka yi mana farcaje ɗinsa. Mun gode.